Mu a wannan gida na Malam Abubakar tare da duk 'yan uwanmu Fulani wanda Allah ya sa bara mun haɗu a wannan guri.
Na'am.
Gashi Allah ya kaddarta sake haɗuwar mu, kai mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Duk da waɗansu daga cikin mu ba sa, waɗansu sun tafi lahira.
Na'am.
Waɗansu suna na a duniya amma sun yi wani gurin.
Na'am.
Waɗansu ma yau da kullum ba zai basu su zo ba, suna son su zo.
Na'am.
Wani bai da lafiya.
Gaske.
Amma mu Allah ya ba mu lafiya, ya hore mana mun zo wannan guri, duk da yadda mai yake tsada.
Na'am.
Amma ba mu kasa sa mai mu zo don manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk da rayuwar take da wahala.
Na'am.
Amma duk mun daure dai, mun ga ya kamata a ce mun haɗu a wannan mahaɗa. Kai.
Masha Allah.
Malam Abubakar, Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya ƙara wa zuriyarka albarka.
Amin.
Wanda duk suka sa hannu maulidin nan ya tabbata, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Waɗannan malamai da muke tare da ku, to alhamdulillah. Jama'a, malamai sun yi karatu ko ba su yi ba?
Sun yi.
Da yawa.
Sosai.
To kun san dama in ana tafiya yara ake bari a baya, yanzu ni ne ɗan ƙaramin cikin su.
Akramaka Allah afuwa.
Kuma a ƙarshe ma wani ya zo ya yi wani abu da ban san yadda za a yi da abun ba, shi Zakiru. A sai shi da a Sheikh Malam Suleiman Jawindo a isar da gaisuwa na.
Na'am.
Mun ya zo Kulfana. To lokacin gaskiya ni ban fito ba, na gaji na ɗan kwanta, ya zo ya ce to kar a tashe ni, amma dai a nema masa izini, yana son zai taɓa karatu ya wuce, akwai wani maulidi. Na ce to.
Na'am.
Ya taɓa karatu ya wuce, ba mu sadu da shi ba.
Gaske.
A wannan guri alhamdulillah, ni abin da na fahimta da maulidi kila yana da bambanci da ku yadda kuka fahimci maulidi. A Said Malam Muhammadu Kabir, a kowane maulidi ni ba wani ba, in na gan shi kenan. Da za a bar ni in ya gama majalisi in zama na, saboda mu nuna wa duniya ita ɗariƙa wani irin gida ne wanda yake cike da sanin Allah da sanin manzon Allah.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba manya-manya a gidan ba.
Na'am.
Shehu Ibrahim ya ce fa asgaru atba'i bari'un
Min shirki. Allahu akbar. Na'am.
Ba wai ana maganan manya ba ne, kar kai maganan kudubai, kar kai maganan waɗansu autadai ko agawasai ko waɗansu manyan shehunnai ko fiyulai ko lusulai ko sulukai ko da wani suluki, kar kai magana shi.
Na'am. Na'am.
Gaske.
Duk ka ƙyale, in dai ɗariƙa ne.
Na'am.
Duk wanda ya gani a gidan ɗariƙa, kamo shi ka ce wane ne Annabi Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala dai gaya maka manzo Allah ita sai yanzu zikirin da zakirin ya ce shi ba zai karatu ba, amma ya yi kalmomi guda biyu, hadisin ma ƙwara ɗaya da ya ba da.
Na'am.
Ai shi ne ma maulidi.
Ƙwarai kuwa.
Addibu auladakum ala salasi hisalin hubbu nabiyyikum wa hubbu ahla baitihi wa qira'atul Qur'an.
Masha Allah. Na'am. Na'am.
Ku koya wa ƴaƴanku soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kawai, wannan hadisin da ya ba da, wala ya isa maulidi.
Ƙwarai kuwa.
Kullum mu ce muna koyo ne, saboda ka ni fahimta ta da maulidi, abin ni da na gane da maulidi shine a kira ka cewa za a yi taro don manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka ji daɗi kuma ka je.
Ƙwarai kuwa. Masha Allah.
Har ka yadda ka je.
Na'am.
Ka gama maulidi.
Ƙwarai kuwa.
Har in ka yadda ka saka abin a zuciyarka cewa lalle Annabi ya cancanta a yi wannan taron don shi.
Na'am.
Da akwai abin da ya fi wannan taron ma da an yi don shi, zuciyarka ta yadda, ni a fahimta na ka gama maulidi.
Na'am. Masha Allah.
Ba magana ne na yi wani abu. Shi kuma mai maulidi, ko a karanta wani abu ko a kar a karanta, babban abin shi ne wani bawan Allah ya zo wajen manzon Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ya Rasulullah, ayyul amalu afrad, ina son ka gwada mun wani aiki ne wanda ya fi kowane aiki, ya fi kowane aikin, ya ma fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi komai.
Na'am.
Kowane irin aiki ne? Ce da abu ta'am, ka ci da mutane abinci.
Na'am. Walima kenan.
Ka ci da mutane abinci.
Na'am.
In ka ci da mutane abinci, wallahi ka gama dukkan alkhairi. Da Allah, mafi yawan mu da muka zo gurin nan, wannan gidan an ci da mu abinci.
Ƙwarai kuwa.
An ci da mu abinci.
Masha Allah.
To idan ka ci da mutum abinci, ka yi aiki mafifici.
Gaske.
To daga Allah, idan babu abincin, ina maganar sallah?
Babu.
Ina maganar azumi?
Babu.
Ina maganar zakka?
Babu.
Ina maganar haji?
Babu.
Ba ma inda za a je ai.
Ba shakka.
Gaske.
Ana na guri ɗaya.
Ba mu ji.
Amma tun da alhamdulillah Malam Bakar ya kira mutane ya ci da su abinci, To ni ina ganin an gama hidima a maulidi wajen shi mai maulidi.
Na'am.
To abin da ya biyo baya, an ce bayan ci zama tsegumi ne.
Gaske.
To shi yasa da aka cin sai aka ce to kar a yi tsegumi, a je a yi tarihin manzo Allah. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Mu muna baka cikakkiyar kissa ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah, wala maulidi daga inda ka ji ana yi zuciyarka in ta fari, to shikenan kayi maulidi, ka gwada soyayyar manzon Allah. Duk wani daliloli da waɗansu hujjoji da wai a faɗi kaza ko a faɗi duk ba su ba ne. Ahammul amari shine an zauna, an ci abinci, an sha, an sadu. Yanzu ba don dalilin maulidi ba,
Na'am.
ina ga mafi yawan mu na har mu mutu ba za mu san juna ba.
Ƙwarai kuwa. Masha Allah.
Har mu mutu Allah ba za mu san juna ba. Amma dalilin maulidi ba ga mun san juna.
Na'am.
Iku iku ma da kuke taron, sai in ba da maulidin mu wani sai ka shekara ma ba ku haɗu ba, kowa yana harkar gabansa.
Ƙwarai kuwa.
Domin ɗaura aure kila ba zai haɗa ku ba.
Masha Allah.
Suna ba zai haɗa ku ba.
Na'am.
Shi maulidi ba wanda ake kuke haɗuwa da shi a gidan aure ba shi kuke haɗuwa da shi a maulidi.
Masha Allah kuwa.
Kowanne da irin nasa. Shi maulidi da an ce taron manzon Allah, su waye suke zuwa?
Sallallahu alaihi wasallam. Masoya annabi.
Masoya manzon Allah.
Masoya annabi. Na'am.
Ina ce masoyansa ne za su je.
Na'am.
Duk wanda aka ce taron kaza, ai masoya wannan abin su ne za su je.
Su suke bukatun. Na'am.
So da haka ashe yan uwa, dole ku lura da cewa wannan taron ya fi kowane taro. Wannan taron ya haura kowane irin taro a duniya. Yadda kake kallon sallah farali ne, kake kallon dole kai salloli guda biyar. Yanzu duk wanda ya ƙi salloli guda biyar sunan shi wa? Kafiri.
Gaske.
Duk wanda baya sallah ai kafiri ne.
Na'am.
Kwarai.
Ba abin da za ka yi wai ko kana da wani zikiri ko wani wuridi ko waye ya baka, ko waye ya ɗora ka akan wani abu wanda ya ce ka huta ga barin sallah, a ka huta ga barin shiga aljanna.
Gaske. Allah ƙara lafiya shehu.
Dan ba abin da ke bambanta musulmi da wanda ba musulmi ba sai sallah.
Kwarai.
Na'am.
As-salatu a'zamul ibadat.
Na'am.
Ita ce mafi girma cikin ibada.
Na'am.
To ina ganin mun ɗauke ta a wannan matsayin, ko in mun bari mun kafirta. Azumi ba shi ma wanda ya ƙi da gangar ai ya kafirta.
Na'am.
Hajji ma in kana da abin da za ka yi hajji ka je ba, ka ƙi zuwa da gangar, ai kaga shi ma kafirta ne.
Na'am.
Gaske. Allah ƙara lafiya.
To duk waɗannan abubuwan guda biyar idan ka bar su kaga ka kafirta. To ina son in tabbatar muku babban hikima, babban abin da za ka lura da shi, idan ka bar maulidi kuma to duk waɗancan abubuwan ko ka yi aikin banza ne.
Allahu akbar malam. Na'am.
Duk waɗannan.
Masha Allah.
In ka ce maulidi kafirci ko maulidi bai da dalili ko ai annabi bai yi ba.
Na'am.
Akwai ma wani da na gani a Facebook ya haɗa hannunsa haka, ai yan maulidi sun haɗa Allah ne da annabi haka, to so muke mu raba Allah daban annabi daban.
Allahu akbar.
Allah yan uwa, ya ne ne da ya raba Allah da annabi? Ni dai da yake ba malami ba ne ban sani ba, ko ka sani Alhaji? Don Allah in ka sani, ba ka je aikin haji ba?
Na'am.
Haba, a raba Allah da annabi zai yiwu?
Ba zai yiwu ba.
Musuluncin nan in za ka shiga, ba a tsara komai ba a tabbata ka zama musulmi sai kiran sunan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko da ka ce la ilaha illallah za ka zama musulmi?
Na.
Sai ka ce Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan za ka zama musulmi.
Gaske shehu.
An rataya wa dukkan abubuwan da Allah yake so sharuɗa na ba za su tabbata ba sai da annabi. Ba ka zuwa kai sallah kawai ka kira sunan Allah a cewa zanen ka tayi ko za ta yi, dole sai ka kira sunan manzon Allah. Haka sauran gabobi na ibada. To shi manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
kamar yadda malamai sun faɗi ƙwarai, yana da abubuwa wanda Allah ya keɓance ya sha bamban da na sauran dukkan halitta. Kun ga Annabi Adam, ina ce yana da lokaci, ban ji ba. Annabi Adam bai da lokaci? Yana da lokaci. Da lokacinsa ya wuce, yanzu ina yake? Annabi Nuhu yana da lokaci ko bai da shi? Da lokacinsa ya wuce, yanzu ina yake? Annabi Salihu, duk annabawan nan 124,000, kowanne yana da lokaci, yana da guri, yana da makani. Ma'ana yana da zamani, yana da makani, yana da mahalli. Amma banda Annabi Muhammad. Shi Annabi Muhammad Shi kam shi ya lokacin, ba dan shi ba da babu lokacin. Matsalar kenan, shi yana nan ne kafin lokaci. Shi ya girmi lokaci, ya girmi zamani, ya girmi gurin zama. Shi duk ya wuce su da ingantaccen hadisi da ayan Alkur'ani. La zamanin li nabiyina Muhammad wala makana wala mahallu. Duk ba ka iya ɗauko zamani da makani da mahalli ka jingina wa manzo Allah. Ya girmi zamani, ya girmi makani, ya girmi mahalli. Ga hadisi, ga aya wanda suka tabbatar da irin waɗannan maganganu da waɗannan bayane-bayanan. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce kuntu nabiyyan, ni na riga na zama annabi. A lokacin da na zama annabi, wala Adam, ko Adamu ma ba a yi shi ba, wala sama'u, ko sammai ba a yi ba, sama ta ɗaya har ta bakwai ba a yi ba, walal arlina, ko ƙasai ba a yi ba, ƙasa ta ɗaya har ta bakwai ba a yi ba, walal insiyu walal jinniyu walal mala'ikatu, ba mutane ba aljannu ba mala'iku, walal jannatu walal arshi walal kursiyu wala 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 wala. Duk wani abu da Allah Tabaraka wa ta'ala halitta, ni na zamo annabi babu wannan abu. Lokacin annabi na nan. So da kaga in zaka nemi manzon Allah ka fara tunanin uwa da uba, ba za ka san Annabi Muhammadu ba, ba za ka san shi ba. Sai ayan Alkurani ta ƙara gaidin ɗinmu akan wannan hadisi na cewa kuntu nabiyan wala wala wala, na zama annabi babu komai, daga ni sai Allah, ba komai, ba maganan halittan komai, ko halitta ɗaya kar ka rage, komai babu, amma akwai manzon Allah. Sai wata aya ta Alkur'ani ta ƙara ƙarfafa mu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa duniya: qul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin. Da Allah yana da ɗa, ai da na san shi, domin ni ne farkon wanda na bauta wa Allah. Fa ana awwalul abidina, farkon masu bautan Allah ni ne. Annabi ya bauta wa Allah babu komai babu kowa, daga shi sai wa? Sai Allah. Ba kowa ba komai, annabi ya bauta. Kuma can za ga masu Kamal Fari, Fail Ahmadiyya, Anwarul Muhammadiyya da sauran littattafai, za ga suna rubuta waɗansu hijabobi guda 12 wanda aka ƙirƙiri hijabobin guda 12. Annabi ya zauna a cikin hijabobin guda 12 ya ta ibada, sai da ya gama zama a wannan hijabobin ne guda 12, ya zo ya shiga buhur asrar zata la tuka yi buwa ibaratun waye bin sirrul uluya la haqaiqu lakin laysa duka akalun mafiya kamalatul ubudiyya. Ya shiga wannan buhur asrar zata, ya gama ibada, sannan ya fita daga buhur asrar zata, sannan aka ɗiba haskensa aka fara yin halittar sammai da ƙasai. Duk ya gama wannan ibadojin na adadin shekarun da ba zai kirgu mana ba, sannan aka ɗiba haskensa aka fara yin halitta. Shi yasa Alqur'ani ya ce qul in kana lirrahmani waladu, gaya musu in dai da Allah na da ɗa, fa ana awwalul abidin, ni ne farkon wanda ya bauta wa Allah. Da Allah na da ɗa da na san shi. To da haka Allah ba shi da ɗa. Kaga a lokacin da annabi ya ibada, wancan ibadan da ya yi kafin a halitta, to ai kaga ba zamani, ba makanu, ba mahallu, tunda ba sama ba ƙasa, ba ai komai ba, balle a samu zamani, ballantana a samu gurin zama, ballantana a samu biki, duk ba komai. Wannan shine yake nuna maka matsayi na Maulana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan shine ya baka fahimtar cewa annabin nan naka wani irin zaɓaɓɓe ne na Allah, wanda Allah bai yi kusa da yi kamar sa ba. Allah yana da ikon ya yi wani wanda ya fi manzo Allah, amma bai ga dama ba, zai yi ba, ba zai yi ba sam. Daga manzon Allah an gama halittar da take mafi fifiko. In dai ka wuce Annabi Muhammad, a to kuma sai ka tafi zuwa ga Allah. Ba abin da ya rage maka sai dai ka tafi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yan uwa musulmi da muke zaune a wannan farfajiya, duk da na ɗauko muku wannan karatu ta sufanci mai nauyi, mu gane annabi bai buƙatar zamani, annabi bai buƙatar makani, annabi bai buƙatar muhalli, don duk ya girme su. Da Allah ɗan koma ka kalli yadda aka tafi aka yi Isra'i. In ka kalli Isra'i da Miraji da Allah yi da annabi yayi da Allah yi da annabinsa, to wannan kawai in ka kalle shi ma zai baka wani irin labari mai Ƙara ƙarfafa maka gwiwa cewa annabi bai buƙatar zamani ko gurin muhalli ko makani. Yanzu da manzo Allah ya tashi, ai kaga ya je Kudus. Da ya je Kudus, mutuwar da aka yi da dadewa na annabawa 123,000 duka aka ce an fasa mutuwan, ku taso. Yadda muke nan haka annabi Adam ya taso, haka Nuhu ya taso, haka Hudu ya taso, haka Salihu ya taso, haka Ibrahimu ya taso, haka Musa ya taso, haka Isa ya sauko. Duk suka taru, wanda suka mutu da shekaru masu yawa, saboda alfarmar manzon Allah aka ce su taso daga inda suke, kuma sun taso. Wannan abun ido da ido ne. Tun da dai har an yi sallah, ai ka san akwai jiki. Tun da dai har an yi sallah, har Alkurani ya ce ga musu fasa alman arsalna qablaka min rusul, ga manzanni nan ka tambaye su, shin akwai wanda nace a bauta wani Allah da shi? Manzo Allah ce ba na kokonto, ba zan tambaya ba. Kuma suka sallama da annaba. Ya tashi duk ya wuce abin da Allah ya halitta duka. Ina ganin haka Isra'i yake ko yan uwa ya wuce komai, ko aka makalla ko ya tsaya da wani abu, ko akwai wani abu a gaba?
Babu.
Ya shiga aljanna ko bai shiga ba?
Ya shiga.
Shaidan cewa ya shiga aljanna ma, da ya dawo sai da ya ga Abubakar, na ga aljannan. Ya ga Sayyidina Usmanu, na ga aljannan. Ya ga Aliyu Haidara, na ga aljannan ka. Ya ce wa Sayyidina Umar, na je kofan aljannan ka ban shiga ba, amma dai na ga wata kyakkyawar mata tana wanke kafa a kofan aljannan ka. Na rantse da wanda ya aiko nan gaskiya, da za ta miƙo ɗan yatsanta duniya, lasta hayatu shamsu wal qamar, da rana da wata sun ji kunya dan kyanta. Yayi ta bada labari, ashe kaga ya shiga aljanna. Don manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama da ya tafi sai ya ce, Ubangiji, ina son ga aljannan aboki na Abubakar. Sai aka ce to za a nuna maka, za a nuna maka aljannan Abubakar. Sai aka turo wani mala'ika aka ce je ɗau manzon Allah ya tafi da shi. Ya ɗauki manzon Allah, da suka yi wani irin tafiya na waɗansu irin awoyi ba za su ƙididdigu ba. Sai mala'ikan ya sauka akan wata bishiya. Sai manzon Allah ya sauko ya duba ya ce to nan aljannan Abubakar ɗin ke ne? Ya ce a'a, a yanzu ne za mu fara shiga aljanna Abubakar, nan mun muto kofan gida ne da zauri. Sai wata mata ta leko, sai manzon Allah ya kalle ta ya ce a ke ne wane? Ta ce kai ne ɗan Amina ɗan Abdullahi? Ta ce ni ne. Ta ce ni ɗaya ne daga cikin matan aljannan wani bawa yana na a duniya masoyinka ne, yana ta aiki ne ana kawo mu, ni mijina bai shigo aljanna ba. Tun daga inda ka taso har ka zo nan aljannan mijina ne bi talaka ne cikin aljanna, ba kowa ne ba.
La ilaha illallah.
Da Allah ya ce mijinki na ce ƙwarai, to menene aikin mijinki? Ta ce ya Rasulullah, mijina na a duniya aikin shi abu uku, aikin sa abu uku yake yi. Na farko dai duk abin da aka aiko ka da shi na kula da su. Na biyu, aikinsa kullum sadar da zumunci. Aikinsa na biyu sadar da zumunci. Aikin mijina ke. Aikin mijina na uku, mijina mai kyauta ne. Abin da ya fi a duniya kenan. Waɗannan abubuwan yana kula da menene Allah ya ce, yana kula da zumunta, kuma duk abin da Allah ya bashi baya ruwa. Sai manzo Allah ya ce a to mijinki zai samu aljannan ma da ya wuce wannan. Ai mutum mai kyauta Allah yakan bashi kyauta. In dai kana kyauta to kai ma Allah zai baka, in kai rowa kai ma Allah zai baka. Manzo Allah ya wuce ya shiga aljanna Abubakar duk ya zaga aljanna ya dawo, kuma da zai tafi da takalmin sai tafi. Allah ji kan fada fadan bege, ya ce takalmin ka ya fi kowa ya Rasulullahi, takalmin ka ya fi kowa. Sai aka fara masa hayaniya, dan me zai ce takalmin annabi ya fi kowa? Da ya fusata sai ya ce to murhun gidan annabi ba ma ga takalmi ba. Kaga ya ma canza, in dai akwai murhu da ake ɗora tuwo a gidan manzon Allah, wallahi ya fi kowa. So da murhun da ya ga manzon Allah, murhun da aka ɗora abinci manzon Allah ya ci, wannan murhu kam ƙarami ne? Ai ba ƙarami ba ne. To wannan abin da za ka lura inda nake so in je, manzon Allah ya tashi ya wuce, A inda manzon Allah ya gana da Allah, in kun tsaya kun lura, ai gurin wani guri ne aka tsara inda ba sama ba ƙasa ba gabar ba yamma ba kudu ba arewa, babu ma bata je gurin ba. Ba a wannan duniyar ba ne, an wuce ta, ba a magananta, ba kuma a lahira ba ne dan bata zo ba. So da ka kaga anan la zamana lahu wala makana lahu wala mahallu. Wannan tasawuf. So da ka ba maganan zamani, ba maganan makani, ba maganan mahalli, duk manzon Allah ya wuce wannan. Abin da nake so in kai ku shine, in za ka tuno manzon Allah, kar ka tuno shi ka danganta shi da kowane irin halittar da ka sani. Ka riƙa kawo manzon Allah a cikin zuciyarka da cewa babu kamansa. Ka riƙa kawo manzon Allah a tare da kai cewa ya fi uwanka, ya fi ubanka, ya fi duk abin da ka mallaka. Ka riƙa hararowa, in za ka hararo manzon Allah, ka kawo shi da girma, ka riƙa jin Allah bai baka kamar Muhammadu Rasulullahi. Wannan shi ne soyayya, wannan shi ne abin da ake cewa kusanci. Kusanci ba ai kaga da ya je suka zauna da yau manzo da ya je aka ce masa attahiyatu lillahi din, muryar da aka gaishe shi da shi, attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ya annabi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko sa abin da ya faru? Sai ya ji ai muryar sayyidina Abubakar, muryar sayyidina Abubakar ne. Sai ya ce a da suka gama da Allah, sai ya ce Ubangiji, Abubakar ya riga ni nan zuwa nan ne ko ya kai? Ce a ai babu wata halitta a nan, mun kawo maka muryar Abubakar ne dan kana jin daɗinta, masoyi ne, yanzu a ƙasa da ka bari ba wanda ke tuna ka kamansa. La ilaha illallah. Wala yan uwa, mu so manzon Allah. Soyayyar manzon Allah za ta ba mu abin da ba mu zato, za ta ba mu alkhairan da ba mu taɓa zaton za mu samu ba. Allah ya sa mu mafi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya shigo garin Antakiya, sai ya ji ana ta taɗin wani mutum, ana cewa ne ai wani ya mallaki abu biyu, ya ji daɗi, wani mai gaskiya ne kuma mai amana, yana da gaskiya yana da amana. Don a rayuwa ka riƙe gaskiya ɗan uwa, ka kula da gaskiya. In za ka faɗa ka faɗi gaskiya, in za ka riƙe ka riƙe amana. In ka riƙe amana da gaskiya ka samu jari. Sai Annabi Musa ya ce wannan na samu abokin tafiya. To kaga akwai sauran abubuwa ba. In kana da gaskiya kana da amana, to kuma akwai waɗansu abubuwa da za a gwada ka da su, in ba a sa ba za ka tsallake ba. Kuɗi mata, kuɗi mata. To wannan malam mai gaskiya suna sai Annabi Musa ya ce ka aboce ni a matsayin na annabin Allah, ya ce a zan bi ka. Sun je sun kwana a wani guri, sai aka kawo Annabi Musa gurasa guda uku. Da aka kawo Annabi Musa gurasa guda uku, Annabi Musa ya karɓi gurasa sai ya ce mai gaskiya ya aje mu. Annabi Musa ya sa leda ya ɗaure, sai ya ce aje mun gurasa ne, ya ce to shi kenan. Ya karɓa. Da suka je suka yi bacci suka tashi, sai ya ce ina gurasa na? Sai ya fito da shi. Annabi Musa da ya duba sai ya ga guda biyu ne, ya ce ba guda uku na baka bai? Ce uku ne. To ina ɗaya? Ya ce na rantse maka da Allah ni ban san inda ta yi ba. Ya ce kai, ina annabin Allah in baka ajiya ka ce baka san inda, ba kai ne mai gaskiya ba? Ya ce ni ne. Ba kai ne mai amana bai? To wa ya zo inda kake? Ya ce ainihin yadda ka ban na riƙe, ko a ƙasa ban dora ba. To amma ya ɓata yi. Annabi Musa sai ya ƙyale shi. Suka gangara wani kwari, sai ya ce masa kai ka ga barewa kamar yadda akuyan can take. Ya ce je ka ce wa barewan can ta zo. Ya dubi inda barewa take ta fara gudu, sai ya ce a annabin Allah ne aiko ni in kira ki. Sai barewa ta juyo, sai ta zo gaban Annabi Musa, sai ya ce wa mai gaskiya, mai gaskiya ya yanka ta. Sai yanka, ya ce to ka ɗebo mana nama tsoka tsoka, kar ka taɓa ƙashinta. Duk inda tsoka yake ya yanka, suka ci suka koshi suka sha ruwa. Ya ce to yanzu za mu tafi kenan? Ya ce Sai Annabi Musa ya buga kan barewa ya ce tashi ki tafi. Sai ta tashi. Gashi an feɗe ta, an ci an ƙoshi, amma sai ta tashi, kowane abu ya dawo na namanta. Sai ta tafi. Sai ya ce ya ka gani? Ya ce ai na rasa ma inda zan sa kaina. Kawai annabawa da girma kuke. Ya ce ka san Allah na da kudura? Ya ce to na gama ka da girman wanda ya tada bare wannan bayan an ci naman ta, an yanka ta, an ci nama, wa ya ci mun gurasa na? Sai ya shiru, ya ce na rantse da Allah ni ban san wanda ya ci ba. Ya ce kai mai gaskiya da amana. Sai suka ƙara gaba, ya ce to zo mu je. Sai suka je bakin kogin Bahar Aswad, za su haura, babu jirgi. Aka duba ko ina ba jirgi. To yanzu ya za a yi? Sai ake ce je ka tambayi masu tashar mana yaushe jirgi zai zo. Sai suka ce ai sai an kwana 3, yanzu dai za a yi ta tara fasinja ne kawai. Sai ya ce mishi to zo nan, rufe idonka. Sai ya rufe ido, mai gaskiya sai ya rufe ido. Sai annabi ya dafa kansa, sai ya ce buɗe ido. Da ya buɗe sai ga ai sun tsallaka Bahar Aswad ne kilomita fiye da 100. Ƙiftawa ga ido sun tsallaka. Ya ce kai, ai har mun zo gari, ai ga gidan zuwa na, ai ga. Ya ce ƙwarai kuwa, ka yadda Allah na da kura? Ya ce ba ƙaramin, ka taɓa ganin irin wannan? Ya ce ban taɓa ganin abin mamaki da tashi hankali kamar wannan ba. Ya ka ga mamaki? Ya ce na ga mamaki. Ya ce to da Allah dan wanda ya bani wannan, waye ce mun gurasa da ya shiru? Ya ce ni dai na rantse ma da Allah ba ni na ci ba. Ina gaskiya, ina amana? Ya ce shi dai ba shi ya ci ba. Sai ya ce to shi kenan, zo mu je. Suna kan tafiya sai ga tarin yashi. Sai ya ce almalu qatil, dukiya mai kashe ɗan adam. Wannan tarin yashin, kowane tari kawai sai ya zo tarin jan zinari. Dukiya ya koma ya zama dukiya sosai. Sai wannan mutum ya gani ya ce kai kai, annabin Allah, wannan fa? Ya ce a wannan na wanda ya ci mun gurasa ne. Sai ya ce ni ne. Almalu qatil, dukiya bala'i ne. Kaga ina gaskiya, ina amana? Kaga duk ba sa nan. So da haka sai bashi ya ce to yanzu kana so ne? Ya ce ƙwarai. To sai ka kwashe. To dukiyar kowane tari ɗaya ba zai kwashe mishi ba. Yana zaune yana tunanin yadda zai ga waɗansu mutane guda biyu. Sai suka ce a bawan Allah, wannan kuɗin bai ce to kun ji, kun ji yadda aka yi. Suka ce a to shi kenan, yanzu kai ka ɗau tari ɗaya, ko tun da mu uku ne yanzu kowa tari ɗaya. Sai to shi kenan, suka nemi abun ɗura suka ɗura. Sun fara tafiya, sun kai kusa da gari, sai suka nemi gindin wata bishiya sai suka zauna. Da suka zauna a gindin bishiya, sai ɗaya ya kira ɗaya, su guda biyun nan da suka zo daga baya. Sai ɗaya ya kira ɗaya, sai ya ce zo mu gana. Ya ce to. Da suka je gani, ya ce ya za mu yi mu kashe mutumin nan, mu kwashe wannan raguwan kuɗin mu raba. Sai ɗaya ya ce kai, kuɗin fa nashi ne, shi muka zo muka tarda da kuɗi. Ya ce to ina ruwanmu da shi, mu kashe shi kawai sai mu ƙara. Ya ce kuma gaskiya ne, to amma ya za mu yi da shi? Sai ɗan ya ce abin da za mu yi, mu aike shi cikin gari, mu ce ya je ya nemo mana ɗan ko fura ko wani abu mu zo mu sha, dan muna jin yunwa. Ya zo ya sha, muna jin yunwa. Haka ne kuwa, in ya dawo sai mu bubbuge mu ce ya daɗe, mu ta dukan shi mu ce ya daɗe. Sai ɗayan ya ce gaskiya ne. Shi kuma ashe lokacin da suka je can, ya kalli dukiyar nan ya ce ka ya zan samu in kashe mutanen nan duk in haɗa kuɗin nan. Dukiya ke, ya zan yi in kashe su duka in haɗa kuɗin? Da suka dawo sai suka ce kai lala, ka je ka nemo mana abinci, ka ga mun daɗe tun safe, ga yamma yayi muna jin yunwa, ka nemo mana abinci mu ci ko ma ji sauƙin tafiya. Sai ya ce to. Ya tafi da sauri, ya ce za ku ci ubanku. Ya je nemi furarsa mai kyau ya dama, ya dawo ya samu irin tinya ɗin nan, bishiyar nan mai dafi, ya buga ta, ya sa ruwan, ya ta zuba a ciki, ya ta zuba a ciki, ya ta juyawa, ya zuba sosai, ya haɗu. Ya dawo ya dariya, ya ce kuɗi ya zama nawa. Yana zuwa sai suka ce ya aka yi muka aike ka, so kake mu mutu Mutumin banza, ka kwashe mana kuɗi kaya kaya. A sai suka ɗauki ce sai suka kashe shi, suka tona yashi suka rufe shi, suka dawo suka raba kuɗi, kowa ya ƙara cikin jakansa. Suka ce to kaga yanzu mu mun huta. Sai suka ɗauko fura kuma suka zauna. Ba kuɗi, ba kuɗi. Ai kuɗi babu, a ba kuɗi. Nan take kawai suka zauna suka sha fura. An jima ta kowanne miƙe ya mutu. Duka uku wayan amfani da kuɗi. Almalu katilin, in dai dukiya ne ka bata tata za ta karka, kuma ka bata tana nan. Kuma tsiyan dukiya duk wannan wahalar ka riƙa ɓoye. Yanzu da Allah a jikinka me ka fi tana damar guri mai kyau? Ba 'yan kuɗinka ba. In za ka aje su ma sai ka da kicin ƙasa ka je yaya, dan kana zuwa aje ya sulare. Ka duba sosai, kuɗi ana adana su. Sau da haka kun ga wannan mutum ya karkansa, waɗancan sun karkansu. Saboda me? Wala yan uwa, kar mu biye ma dukiya, mu ɗauki dukiyar mu mu girmama Annabi Muhammad Wannan dukiyar da muke son ta fiye da komai, mu so Annabi fiye da ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli fatarabbasu. In babanka ya fi ma manzo Allah, in baban mahaifiyarka ta fi ma manzo Allah, in kuɗinka ta fi ka fi wa amwalin nake taramtum wa ko dukiyar da kake tanada ta fi maka manzon Allah, wata tijaratan takashe wanda kasada, kasuwancin da kake jin tsoron kare ya rushe, in ya zama ahabba ilaykum min Allah wa rasuli fatarabbasu. Wallahi yan uwa, mu gane cewa halara ta Maulana Rasulullah ita ce mafificiya. Wannan sako da ake isarwa duniya babu dare babu rana, wallahi shi ne abin da ya rage mana mu samu mu tsira da mutuncin. Idan kun lura, jairai da shakiyai sun gane cewa in dai akwai 'yan maulidi to lalatarsu ba zai kai labari ba. Yanzu an fara kai mana hari a gurare. Abin da ya faru a wajenmu a Kaduna, wannan abu bai daɗi ba. Mun je ta'aziyya, in ka ga yadda muka haɗu da iyayen yaran nan, dole kai kuka. Za a ga mutum yana da 'ya'ya bakwai, ya dawo shi kaɗai a gida. An kashe matan shi, an kashe 'ya'yan, bam ya kashe su. Akwai gidan da wani jariri ne shi kaɗai ya rabu, ɗan jariri a bashi ya rabu. Bam ya kashe uwan, ya kashe uban, ya kashe yayin shi, sun kai 10 duk sun mutu, sai ɗan jariri shi kaɗai. Kowa ya tafi. An sa bom an hallaka mutane. To an ce kuskure ne, tunda ba ma gurin sai mu ce kuskure ne, amma harbin farko ko tunda da farko bom ɗin ya fada ya kashe mutane, sai aka mutane daga ƙauyuka da gurare suka zo da babura suka tsaya za su ɗauki gawawwakin, sai ga bom kuma na biyu. Na farko kuskure, shi kuma na biyun ba a to na farkon ma ganganci. Ba dalilin da za a ce an kashe. Kuma wani abu ba wai yau yake faruwa ba, ya faru a Maiduguri, ya faru a ina ne, a gurare daban-daban. To yan uwa, wannan wani irin abu ne? Wani irin mutane ne Allah ya ba mu a matsayin jagorori, kuma suna yarda suna cewa wai Allah zai tambaye su? To idan ga dai suke, tabbas Allah zai tambaya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa, mu gode wa Allah ƙwarai da ya yi mu masoya Maulana Rasulullah, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi musu kyakkyawan kyauta, kyautan da babu kamanta. Damar da Allah ya ba mu bai ba wa kowa ba, matsayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu bai ba kowane irin halitta ba. A cikin mu ne ake samun mahaddata Alqur'ani, a cikin mu ne ake samun marubuta littattafai, a cikin mu ne ake samun halittu iri-irin masu daraja da kima da matsayi. Da haka ba na tsammani kuma ma haka ma yake. Duk halittar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi a baya, ya yi waɗansu irin halittu ne wanda an yi su ne don jiran masu mallakan duniyar su zo. Su ne al'ummar manzon Allah. Komai ka gani a annabawan baya, ko menene, to photocopy aka ba su, original copy din shine Annabi Muhammad. Littafin mu Wani irin littafi ne mai daraja, mai kima. Alqur'ani la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Alqur'ani wani irin littafi ne wanda duk shekarun da yayi da duk shekarun da zai kara yana daidai da kowane zamani. Yanzu an zo ana karanta maka Alqur'ani sai ka ji kamar yanzu ne ma ake saukarwa manzon Allah. Haka jiya, haka gobe, haka can gaba ma, yana daidai da kowane zamani, saɓanin sauran littattafai. Idan annabinsu ya zo ya karanta littafin ya wuce, littafin shi ma ya wuce. Suhufi Ibrahim wa Musa ko ƙarshen wancan sura. Annabi Ibrahim yana da littattafai, Annabi Musa yana da littattafai. Waɗannan littattafai yanzu wallahi sai ka samu babban malami ma mai tarin ilimi, amma an kace mishi da Allah wani littafi ne littafin Annabi Salihu, da wuya ya iya gaya maka. Wani littafi ne littafin Annabi Nuhu, da wuya ya iya gaya maka.
Kashi le ɗo. Kashi ma. Kos.
Ɗaukan karatu ɗauka muke.
A to ai shan za su yi.
Duniya tana samun shi ne. So da haka ina fatan a lura, duk annabi in ya wuce littafin ya wuce. Tun da Annabi Musa ya wuce, ka gane jin labarin wani Annabi Musa? Ka san ma me ake yi? Annabi Isa ya zo ba da daɗewa ba. Annabi Isa ɗan Maryama ya zo wannan duniyar ya isar da saƙo. Yanzu ka tsaya ka kalli abin da Annabi Isa ya zo ya yi da littafinsa ta Injila, ya wuce, littafin ta wuce. Kuma Annabi Isa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauke shi. Wannan gaskiya ne. Annabi Isa zai dawo, zai dawo wannan duniyar. Za mu zauna, Annabi Isa zai dawo wannan duniyar, ba mu san lokacin da zai dawo ba. Zai zo ya samu Dajjal. Yanzulu Isa wa yaqtulu Dajjala kama tasuqun naru nasu yawmal mahshar. Annabi Isa zai sauko. Idan ya sauko, ina ba 'yan uwan abin zamanmu, abokan mu'amalanmu Kiristoci shawara. Wallahi ya kamata kowane Kirista ya lura da cewa yanzu da Annabi Musa ya wuce, Annabi Isa ya zo, da a ce mutane sun ce ba za su yi imani ba, su sun riga sun riƙe Annabi Musa, an yi ma Annabi Isa adalci? An yi ma addinin Kirista adalci? Mu ba mu yadda ba, mu mutanen Annabi Musa ne, don haka ba za mu bi Annabi Isa ba. Don Allah, an yi ma addinin adalci? To yaya Kiristoci ba za su lura da cewa Annabi Isa ya wuce kamar yadda sauran annabawa suka wuce? Annabi Muhammadu ya zo, Alƙur'ani ya zo, to me zai hana su karɓi saƙon Allah ta hannun Alƙur'ani? Ya kamata su karɓa. Kuma Bible, abubuwan da aka rubuta a Bible, mafi yawan gaɓoɓi akwai abubuwa da yawa wanda in ka lura da su suna nuni ne zuwa ga zuwan manzon Allah da tabbatan Annabi Muhammad. Mu musulmi muna ganin girman Annabi Isa, muna son Annabi Isa. Da Allah jama'a, gurin akwai wanda baya son Annabi Isa? An akwai shi to mu gani. Akwai? Tana haka ba, tana haka ba samari. Kowa yana son Annabi Isa. Da wani a cikin ku zai ƙi Annabi Isa, sunan shi wa? Kafiri. Duk wanda bai yarda da Annabi Isa ba a musulunci kafiri. Domin mu la nufarriqu baina ahadin min rusul, mu ba ma raba tsakanin manzanni. Duk manzannin nan suna da girma. Maryam uwar mahaifiyar Annabi Isa tana da girma. Kai, idan ma ka zo ka duba yadda aka yi maganar samun cikin Annabi Isa da haihuwar Annabi Isa a musulunci, Bible bai kawo irin wannan ba. Domin mu Alkur'ani ya gaya mana Maryam ta je ne ta shiga wani ɗaki za ta yi wanka bayan jinin hailanta ya ɗauke. Ta yi wanka, ta saka sutura, fatamathala laha basharan sawiyya. Sai ga wani mutum ya bayyana ɗakin. Ƙala, ta ce, a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ina neman tsari da Ubangiji in kana jin tsoron Allah ka fita. Sai wannan wanda ya shigo ɗakin wanka ya ce, innama ana rasulu rabbiki liyahaba laki gulaman mene zakiya. Ni ɗan saƙo ne na Allah, ya baki ɗa mai tsarki. Ƙala a'udhu anna yakunu li gulamu. Ya zan yi in samu yaro wa lam yamsasni bashar? Wani mutum bai taɓa taɓa ni da aure ko da zina ba. Ni ba mazinaciya ba ne, wala ba ku bagiya. Ban yi aure ba ko ni ba karo ba ce. Ya zan yi in samu ɗa? Ɗan saƙo ya ce, ƙala kazaliki ƙala rabbiki huwa alayya hayyin. Ubangijinki mai sauƙi ne, cikin ma ya samu. Sai cikin ya samu. Da samun cikin Annabi Isa da haihuwar Annabi Isa, Duka bai wuce awa ɗaya ba. Maryam ta tsuguna ta haifi Annabi Isa, kuma ya fito ta farjinta kamar yadda kowane ɗa yake fitowa in dai ba wani tsautsayi ya zo ba. Ta haife shi. To amma kaga Bible abin da yake faɗa, wai ta tashi ne tana tafiya, sai ta shiga ɗakin awaki. Da ta shiga ɗakin awaki, sai ta haife shi a ɗakin awaki, sai ta fito da shi ta ce ga ɗan ragon Allah. To yanzu dan Allah, wannan an wulaƙanta Annabi Isa ko an girmama shi? Ai wulaƙanci ne wannan. Ko kai aka ce an haife ka a ɗakin awaki, don Allah don Annabi, an maka daidai? Kira Allah a ce an haife a ɗakin awaki, ai kaga ba daidai ba ne. Kuma aka ce ga ɗan ragon Allah, to dan Allah, ko ɗan bijimin Allah aka ce maka, ai an wulaƙanta ka, don kai ai kafi bijimi kam, tunda ba za a kai ka kasuwa ba, amma kai za ka kai bijimi kasuwa ka sai da shi ka biya buƙata. So da haka in kun lura yadda Alƙur'ani ya girmama zuwan Annabi Isa duniya, wallahi wasu addinai, ba addinin da ya girmama Annabi Isa kamar Alƙur'ani, ba addinin da ya girmama Maryam kamar Alƙur'ani. Alƙur'ani shi ya ba da labarin abubuwa wanda suke ingantattu, masu tsafta, wanda ba wani hargitsi, ba rikici a cikinsu. In Alƙur'ani ya riga ya faɗi magana, ko ka ja da magana, sai ka dawo ka daidaito a kanta, domin magana ce wadda ake faɗanta ba tare da kauciya ko wani zamiya ba. Za ka yi wa musulmi mu so Annabi Muhammadu, mu karɓi irin waɗannan saƙunƙuna da ake kawo mana, mu gane cewa soyayyar da za mu yi manzo Allah shine mu yi aiki da abin da aka aiko shi da shi. Ina kira da babban murya, musamman wannan taro namu mai albarka a wannan guri, a nemi ilimi. Don Allah mu nemi ilimi. In muka zauna da jahilci, mun wulaƙanta kanmu. Jahilci ne ke sa ka kasa gane, ka kasa gano daraja da kimanka. Kai kanka ma ba za ka gane darajanka ba. Dan adam fa yana da daraja. Wala qad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa faddalnahum ala kasiran mimman khalaqna tafdila. Mun girmama ɗan adam, mun ɗauke shi a tudu, mun ɗauke shi a kwari, mun sanya shi ya fi mafi yawan dukkan halitta daraja. Ɗan adam ya fi duk halittar Allah Tabaraka wa Ta'ala da yi daraja. Ko mala'ika bai kai darajar ɗan adam ba. Ɗan adam yana da kima ƙwarai a wajen Allah. Don haka ya masa tsari na kimantawa, ya yi ka a tsaye, ya tsaftace abincinka, ya sa maka hankali, ya sa maka fahimta. Ba ka kwana a juji in ba hankalin da ya fita ba, ba ka cin tabo in ba hankalin da ya fita ba. Komai naka a tsaftace, kai daban kake da saura. Kuma aka yi aljanna dan kai, aka yi wuta dan kai. Ba a yi aljanna da wuta dan mala'ika ba. Mala'ika ba ya buƙatar aljanna, bai buƙatar wuta, domin shi la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su mala'iku ba su buƙatar komai, ibada kawai. Allah ya yi su dan ibada ne. Amma kai an yi ka kai ibada, aka baka lokacin da zaka sarara, aka baka lokacin da zaka ce ka ci gaba da ibada. Wallahi yan uwa, duk ran da ka je makabarta, ka kalli mutanen da ke kwance, ka yi tunanin me ya kawo aka je aka burne su. Ka tsaya ka yi tunani, me ya kawo wani ya mutu? Me yasa kai baka mutu ba? Ka tuna da wannan, wane ya mutu an binne shi, to me yasa ya mutu? Kai me yasa baka mutu ba? Ba fa ciwo ba ne. Akwai wanda ya ciwo da yawa bai mutu ba, akwai wanda ya ciwo kaɗan ya mutu, akwai ma wanda ba ciwon ya faɗi ya mutu. To ka tsaya ka yi tunani sosai, ka kalli wanda suke kwance a makabarta. Wallahi yan uwa, da za a je a tada mutanen da suke makabarta gaba ɗaya, in ka zo ka taso su, in ka tambaye su menene yake damun su, wallahi ka kun san abin da za su faɗa maka? Duk bai wuce abu ɗaya ba. Duk duniya wanda ya mutu abu ɗaya yake damun shi: lokaci. Lokaci, lokacin da mutum ya ɓata. Ƙila an kira sallah, kawai ka je kana zaman banza. Waɗansu na istighfari, kai kana hiran banza. Waɗansu na karatun Alkurani, kai kana hiran banza. Ga waɗansu a makaranta, kai kuma kana yawo wai kana neman kuɗi. Ka shiga nan, ka fita nan, ka shiga nan, kana son wai sai ka tara dukiya. Dukiya in ka tara ta, ba barinta za ka yi ba. Ka kwana ba bacci, ka kwana ba cin abinci, ka tara dukiya. Kuma ka san iskancin kuɗi, da za ka sha wuya, ka sha wuya, ka je ka sai da dabbanka ko ka sai da bunan waken suyanka, sai ka zo ka sa a jaka ka kwanta kana bacci. Duk wuyan da ka sha ba, Saboda wulaƙanci irin da kuɗi, sai ɓarawo ya zo ya ɗauka, ba za su ce za a ɗauke mu ba. Amma dai da sun ba duk wulaƙanci zan ce mai gida ba za a ɗauke mu. Tunda ai shan wuya ne na kawo su gurin. Sai su yi shiru a ɗauke kawai, kana da sai ka tashi ka gaba su. Saboda ba ruwansu da kai. A su ba ruwansu da kai, kai ne kake da ruwansu da kai. Amma wallahi su ba ruwansu da kai. Amma kai ne kake da ruwanka da su. Kai ba za ka bari a ɗauke su ba, ko za ka bari? Amma su za su bari a ɗauke ka ma. Kai ma sai su bari a ɗauke, ba ruwansu da kai. Annabi Muhammad. Manzo Allah ya ce mutum yana da waɗansu abokai guda uku a duniya. Abokan nan guda uku, ɗaya da ka mutu ba ruwan shi da kai. Kana mutuwa ba ruwan shi da kai. Ɗaya da ka mutu zai fara duba abubuwan da ka bari. Ɗaya in ka mutu zai bi ka har kabari. Har kabari da shi za ku zauna. To Allah, da wanda in ka mutu shi ba ruwan shi da kai, da wanda in ka mutu shi kayan ka yake nema, da wanda in ka mutu zai raka ka har kabari a rufe ku tare, wanne ne abokin ka na kirki? Wanda ya bi mutum kabarinsa ko? Da Allah duk kun yadda? Ban ji ba. Duk kun yadda abokin da zai yadda ya shiga kabari da kai shine aboki? To shine ibadanka. In dai kun yadda ku kula da sallah akan lokaci. Sallah akan lokaci da shi za a kwanta a kabari. Zumunci tsakaninka da ɗan uwanka wallahi da shi za a kwanta a kabari. Sadaka da shi za a kwanta a kabari. Zakka da shi za a kwanta a kabari. Amma wallahi duk yawan dabbobinka nan duniya za ka bar su. Kana mutuwa sai ka ji ƙararsu kawai. Ga ka ka mutu ana neman a rufe ka, su ko suna waiwaiga suna kai kai. Su sun matsu a sake su tafi kawai su nemi abinci su, ina ruwansu da kai. Su ba ruwansu da kai. Haka ne ko Alhaji? Ba ruwansu da kai, su abincin su kawai za su je su nema, don su ba san ka ba, kai ka san su. Haka ƴan uwanka da ƴaƴanka, duk yadda ɗanka ya kai da sanka, duk yadda matanka ta kai da sanka, duk yadda yayyinka da ƙanninka da maƙota suna son ka, da ka mutu dukiyanka za a fara duba. Sai a fara rigima akan kaza, a fara rigima, ai kaza nawa ne. Wani ma ya zo ya karya ya ce ai ya bani kaza. Oho, kai dai ka tafi. Si ta faɗa, dukiyar suke so, ita suke nema, amma wannan aikin naka da shi za a rufe ka. Kana zuwa kabari, soyayyarka da Annabi Muhammadu, ana binne ka a kabari, masoyin manzon Allah. Allah kai mana haka dukkan. Ana binne ka a kabari, masu tambaya suna zuwa, sai Annabi, sai manzon Allah ya zo ya tsaya. Yana tsaya a ce ma taqulu bi hazal abd. Wannan bawan me kake gaya masa? Wannan wane ne? Annabi sai ya ce, sai ka ce ai shine masoyina. Yadda kake zambarma a wajen maulidi in aka taɓa shi, yadda kake motsawa in aka taɓa manzon Allah, sai ka tashi a kabari ka ce ai wannan shine masoyina, wannan shi na fi so, wannan ya fi uwana, wannan ya fi ubana, wannan shine rayuwata, wannan shi nake tafiye-tafiye dan shi. Sai a ce to kwanta kai baccinka. Wallahi ba za a tambaye ka sallah ko azumi ko zakka ko haji ba, ba abin da za a tambaye ka. Amma dan uwana, kana sakewa ka nuna maka Annabi Muhammadu. Wannan waye? Ka ce ai mutum ne kamar ni. Haba, sai sauro kawai. Ai yanzu za a jawo sauro wallahi. Kuma sauron ba irin wannan ba, wanda kila za ta kare, ko tana da ɗan guda-guda a saman nan, za dai ta kare wata rana. Duk yadda ta kai da kyau, na lahira daga wutar jahannama ake ɗauko ta, ta yi shekaru fiye da 70,000 ana gasa ta. Da ita za a daki mutum. In aka daki mutum ya yi ihu, duk halittar da ke duniya suna ji. Wani lokaci za a ga kaza ya ce ke, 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 ke. Ya tsaya ya shiru, yana jin abin da ake ne a lahira. Amma da mutum da aljan ba sa ji. Don haka yan uwa musulmi, mu riƙe ibada, kar mu yi wasa. Idan za ka, don Allah, ‘yan uwa, don Allah, yanzu mutumin da zai cire kuɗi miliyan 100, miliyan 300 ya gina gida. Gidan da ka gina a duniya, shekara nawa za ka yi a ciki? In ka gama gina ba, in ka daɗe ne ka shekara 60 a gidan. Ba ma za ka kai shekara 60 da daɗi a cikin daɗi ba. In dai har sai ka nemi kuɗin ne ka gina. Ko satuwa ka yi, an gaya muku sata ma daɗi ne. Ɓarawo ƙaramin jarumi ne? Wallahi ba ƙaramin jarumi ba ne. Kai da baka satan ka je ka gwada mana ka gani.
Wallahi wahala ne, ba ƙaramin wahala ba ne. Sannan wahalar ta banza, haƙoƙin al'umma. Na rantse muku da girman Allah, jama'an musulmi, wanda ya riƙe manzon Allah ya riƙe komai, wanda ya saki manzon Allah ya saki komai. Alƙiyama ba ta jiran ta ga kowa sai masoyin manzon Allah. Kana nuna manzon Allah ka zauna lafiya. Kana cewa baka san manzon Allah ba, shikenan, ba abin da ka sani. Ubangiji Allah ya kiyaye mu, alfarman Maulana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Waɗannan bayi na Allah, annabawa masu albarka da suka wuce, abin da suka shuka na alkhairi manzon Allah ya zo ya ci gaba da a kansa na tauhidi da kaɗaita Allah. Yau duniyar ta cika da waɗansu abubuwa wanda ake kallon su kamar da sauƙi, kuma babu sauƙi wallahi. Musamman wannan yankin na Toro Local Gamma, musamman yankin nan na Tulu, yana cike da abubuwa na ban al'ajabi. Yanzu ka shiga cikin Tulu sai ka rasa ma waye ɗan ɗariƙa. Sai ka ji an ce maka sallama ɗaya, sallama biyu, ka rasa menene suke yi. Maganan istighfari, maganan salatu annabi, magana da an watsar. Illa kawai sai ka je ka samu wannan ɗan jama'atu ne, wannan ɗan wane ne. To ɗan wane, ɗan wane, duk kowane ƙungiya kake da ita, in dai ba za ka zo ka samu ƙungiyar da za ka kafa tuba wa Allah, istighfari, salatu annabi, la ilaha illallah, wallahi an yi asara. Me za ka yi da wuce istighfari da salatu annabi da la ilaha illallah? Su ma sauran masu ɗariƙan na galiban yankin namu sun koma kuma komai halal ne. Mutum ya zo ya kirkire ya ce maka komai halal ne, kuma ya san ƙarya yake ba. Wanda ya ce maka komai halal ne, ka koɗe shi da mari, zai ƙyale ka? Ina ce ya ce komai ma halal ne, ai mari ma komai ne. Ka wanke shi da mari mu ga yadda za a yi, zai barka? To ashe ƙarya yake. Ya gama gyara waken suyansa tsaf, ka je ka ɗau buhu ɗaya ka saba. Zai ce na za ka yi mace? A to ai halal ne in ɗauka, tunda komai ma halal ne. Ƙarya yake. Wallahi duk mutumin da yake ce komai halal ne, na rantse muku da girman Allah ya shiga ruɗani. Dama babu ɗariƙar, an shiga ɗariƙan kuma an da an rikirkita mutane. Sai mutum ya zo ya ce ya baka wani wuridi ba sai ka yi sallah ba, ya baka wuridin da zaka zauna babu sallah, ya baka waɗansu abubuwa da in ka dogara da su zaka shiga aljanna. Ko yana wa'azi ma sai ya ce ta nan haka na baku aljanna. Ka ji ɗan iska, shi ya tabbatar ya samu kenan. Ta nan haka fa shehu, shehu ko shege. A duk wanda ya ce ya ba mutane aljanna ɗan iska ne. Don Allah, duk duniyan nan Annabi Adam ya taɓa ba wani aljanna? Annabi Adam ba shine Abul Bashar ba? Annabi Nuhu ya shekara 950 yana wa'azi, ya taɓa ba wani aljanna? Annabi Musa, Annabi Ibrahim, wata kaza da Ibrahim kalila, ya taɓa ba wani aljanna? To da Allah bari mu sauko. Shehu Tijjani bai taɓa ce zo na baka aljanna ba, amma zai baka abin da in ka aikata kai da kanka ka san kai ɗan aljanna ne. Maulana Shehu Ibrahim sahibul waqti wal karamat bai taɓa kiran mutane ya ce kai ku zo na baku aljanna ba. Zai baku aiki ne da kai in kai aikin da kanka za ka gane ka zama mutumin kirki. Zai tsarkake ka ne, zai cusa maka soyayyar manzon Allah. Ai riƙe manzon Allah, da ka riƙe manzon Allah ya ka samu aljanna, ba ma sai wani ya maka magana ba. To sai yanzu ne a wannan zamanin wani zai zo ya ce ka daina sallah, ya riga ya baka aljanna, amma ka kar ka wahala kanka. A yanzu ne ka shiga wahala, wallahi yanzu ka kama wahala. Don Allah ƴan uwa, musamman samari, zakirai, sha'irai, mu nisanci mutanen da suke kiran kansu su suna da haƙiƙa ba tare da shari'a ba. Haƙiƙa sai da shari'a, haƙiƙa sai da shari'a. Dole sai an ɗauko shari'a za a haɗa da haƙiƙa. Ko ba na muku wannan misali, ina ganin ba a manta ba. Dole sai ka, idan ka ce fa kai ɗan haƙiƙa ne, ba ruwanka da shari'a. Kamar fa mutum ya ɗauko kawai adda ne, wani na zaune yanzu a cikin mun nan, wani ya zo da adda sai ya sare kan wani. Wa ya kashe wannan mutumin? Eh, kun yi shiru, ku faɗa mu mana. Mai addan ko shi ya sare shi ya kashe shi, ba Allah ba? Eh, shi ya sanadi. A ni ina son ji wane ne ya kisa. To kaga a haƙiƙa wanda ya zo da takwabi ai shi ya kisa. Amma da kwanan wannan mutumin bai kare ba, ko ganin shi ma ba zai ba. Domin ba wanda zai mutu sai ajalin shi ya zo.
Ajalinsu ne ya zo har mutum ya haɗu da shi sai ya sanadin mutuwarsa. To a shari'a sai mu ce shi ya kashe shi, dan mu nemi sakamako. Annafsu bin nafsi wal ainu bil aini wal anfu bil anfi wal uzun bil uzun wal sunna bis sun wal jurha qisas. Sai mu ce kai ka kashe shi, bari kai ma mu kashe ka. Kaga an kashe shi ma, kaga an kashe shi, wani ya kashe wani. Amma don Allah, akwai wanda zai mutu ba ajalin shi ne ya zo ba? To shari'a kenan, da shari'a da haƙiƙa. Haƙiƙan ɗan adam da mahaifiyar shi za ta haife shi, ya zo duniya ba riga, ba wando, ba hula. Ko akwai wani wanda ya zo da rawani duniya? Akwai shi? Akwai wanda ya zo da takalmi? Akwai wanda ya zo da riga? Kowa tsirara ya zo. To shine haƙiƙan ɗan adam. Idan ka ce kai ɗan haƙiƙa ne, sai mu ganka a kasuwan Tulu ba riga, ba wando, ba hula, ba takalmi. Waye kenan? Mahaukaci. Gashe duk wanda ya ce haƙiƙa ya riƙe, wallahi mahaukaci ne. Ba shari'a, ai sai da shari'a. Idan kuma kana son ka riƙe haƙiƙa babu shari'a, to dan Allah, haƙiƙan wane ne ke sa a ƙoshi? Waye ke sa ƙoshi? Na ji kun yi shiru ne. Waye ke kawo yunwa? Waye ke kawo ƙoshi? Waye ke kashewa? Waye ke rayawa? Amma fa yanzu kun ce mai takwabi ya kashe.
Ai mun ce sanadi, mun ce sanadi ai.
Ina nuna duk wayanka dai wallahi. Ina son ku lura da waɗannan abubuwa. In ka ci abinci, ba wai abincin ne ya ƙosar da kai ba, Allah ne. In ka sha ruwa, ba ruwan ne ya tafi da kishin ba, Allah ne. Da Allah bai ga dama ba, sai kai ta sha kuma kana jin kishi. Kai ta sha, kai ta sha kana jin kishi. Kai ta ci, kai ta ci, ba za ka ƙoshi ba. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ga dama ya tsara. Don haka wallahi ku riƙa yi wa ƴaƴaye da ƴan uwa faɗa. Wani kawai ya je ya ɗibi yara ya sa su a ɗaki, ya yi ta musu, ya ba su wurdi, in sun gama, yaro ya zo ya shekara guda bai aski ba, matsiyaci kai kamar ya ɗebo juji. Wai Shehu ya masa addu'a. Wannan gashin da addu'a ba komai, don ubanka ka gyara ta kawai. Ƙarya ne cewa kuma wai ba za ka yi sallah ba, wallahi ƙarya ne. In ba ka sallah kafiri ne kai, kawai arne ne. Duk ɗan da baya sallah, kar mutum ya yadda ya maka wani tawili. Don Allah, abokinka da baya sallah, gaya masa ka ce ƙarya yake yi. Ƙarya ne, babu wani wanda zai ɗauke maka sallah tunda ba a ɗauke wa Annabi Muhammadu ba. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Annabi Muhammadu basharun laysa kal bashar, bal huwa yaqutun bainal hajar. Jama'a, mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Namu ba kamar nasu ba ne. Don Allah, don Allah, ƴan uwa, Annabi Isa ya kai Annabi Muhammad? Na ji kun yi shiru. Annabi Musa ya kai Annabi Muhammad? Annabi Hudu ya kai Annabi Muhammad? Duk girman Annabi Ibrahimu ya kai Annabi Muhammad?
Kai ba Shehu.
Don Allah, don Allah, Annabi Nuhu mai shekaru 950 yana wa'azi. In ka haɗa da 50 ya shekara 1000 a duniya, ya kai Annabi Muhammad?
Wane shi?
Ko za ku nuna mana wanda ya kai Annabi Muhammad?
Babu.
A gabar akwai?
Babu.
In an je ta yamma fa?
Babu.
Ta can kudu fa?
Babu.
Ta arewa fa?
Babu.
A sama fa?
Babu.
A ƙasa fa?
Babu.
Mala'iku fa?
Babu.
Mutane fa? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah sassaka.
Ya fi kowa, ya fi komai.
Gaskiya Shehu.
Da haka ka riƙe shi a gabanka, shine jarinka. Yadda za ka gane ma yanzu da ni da kai da duk kowa, har annabawan, kowanne mace ne ta haife shi, kuma kowanne ana sa mishi ne. Idan aka kwanta da mace, maniyyi ya zauna a mahaifa kwana 40, ya koma gudan jini kwana 40, ya koma kamar taunannen nama kwana 40, ya zo a jera kashi kwana 40, sai ya fara motsawa. Annabi Muhammadu ba haka ba ne, kul ba haka ba ne. Shi manzo Allah haske ne, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Da Amina ta samu cikin manzon Allah, ita bata san ma tana da cikin ba. Kai ko ka je ka tambayi mahaifiyarka gwagwarmayar da ta yi, amai, wahala, ta tashi da ƙyar, ta zauna da ƙyar, ta yi wannan, ta yi wannan, ta tashi da ƙyar, bacci da ƙyar. Amma yanzu ta zo tana ori, za ka je kasuwan Tulu ne, don Allah ya aike ka ni ba za ka karɓi saƙon uwanka ba, za ka ci ubanka. Duk ɗan da ya motsa bai bi iyaye ba, in dai ɗa ba zai bi iyaye ba, to ya daina sallah.
Wallahi da sallah da azumi da zakka ba zai mutumin da ya saba ma iyayen shi amfani ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku bi shi, ati'ullah wa ati'ur rasul wa bil walidaini me ihsana, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma wa la taqul lahumu uff wa la tanharhuma. Wai misali,
Shehu.
ka yi noma, sai ka noma buhu 10, sai babanka ya zo ya kwashe biyar ya je sayar, ya bar maka. A kajuni ya yi dariya zai iya ya hango ni, ya hango ni, ai yaran nan da wayo kuke. Sai babanka ya zo ya kwashe buhu 5, za ka yi magana ko ba za ka yi ba? Za a yi?